A ƙarshe dai aka yadda akan na tafi, ba matsala. To sai kuma cikin hukuncin Ubangiji ga wannan kuma ya zo. To kun ga a wannan Allah ya ɗauke ni daga can ne zuwa nan saboda mu ba da wannan gudunmawa. So ina fata Allah ya ba mu ikon ba da wannan gudunmawa. Sannan ga wannan mutanen al'ummar nan, zan ɗan so zan yi magana da Turanci, ba don komai ba saboda na zaburar da matasan anguwan nan, a matasan wannan gari. Kowa ya gani za ga gashi ɗan ƙarami kuma gashi likita. To kuma za ku iya zama. Mun taso iyayenmu ba ƙarfi gare su ba. Haka muka fara karatu tun a makarantun ƙungiya, Malja'u Sunna, Asas, har muka zo matakin School for Higher Islamic Studies, wanda yanzu ake kiransu JIBWIS Science Secondary School. Muka yi kafin nan na wuce jami'a. Shugabana ma irin wannan matakin ya bi. Gashi kuma yau a duniyan ilimin likitanci ni da ba inda ba zan je ba. Na yi aiki da Turawa, na yi aiki da mutane daban-daban, amma kuma me karatun ba yana tsaya sai gwamnati, sai na gwamnati ba. Wanda kuke da shi ake a cikin masallaci a ɗaki ɗayan nan, za ku iya raya yaran su kai duk matakin da ake so a kai. Saboda haka ku matasan wannan gari, ba noma kaɗai za ku yi ba. Musulunci yana buƙatar mu ta kowane ɓangare, ta harkokin ilimi da kowane ayyuka. As I have earlier said, I will say something in English just to motivate the young ones of this community. As a medical doctor, I think I have reached a level that I can go to wherever I want to go to do something, to carry out my work. And it starts from a basis. Asas, Malja'u Sunnah, our Islamic schools, up to secondary schools and to the university. If you go to the university, there is no discrimination that you school abroad, you school in a private religious schools or government schools. That's not a discrimination. What matters is what you know. And in these our Islamic schools, the teachers, they have you at the back of their minds. So they are not just teaching you ABCD, they are also teaching you Alifun Ba'un or Alif Ba Ta Cha, so that whatsoever you will gain will be beneficial to you.